Zalikum bi annahu idza du'iya Allah wahdahu kafartum. Matsalar ku, in dai aka ce Allah ne kadai mai abu, hankalinku baya kwanciya. Kun dage sai kun sanya masa kishiya. Wannan wace iriyar baka hasada ce. Allah da ya yi ka, ma garraka bi rabbikal karim allazi khalaqaka fasawwaka fa'adalaka fi ayyi suratin ma sha'a rakkabaka. Amma dan me za a ce Allah ne shi kadai? A ja'ala al-alihata ilahan wahida inna hadha la shay'un ujab. Su ba su yadda ba Allah ɗaya ne. Yanzu abin da yake faruwa shekaran jiya ko shekaran jiya waccan a garin Guru ta jihar Yobe. Kun san garin wani babban shehi ne daga cikin shehunnan ɗariƙa. An yi fari a garin, sai duk mutanen gari aka ce a fita a je a yi roƙon ruwa. A ƙa'ida ta musulunci, a ƙa'idar da malaman fiƙihu suka rubuta, fiƙihun malikiya, idan za a yi roƙon ruwa kowa yake fita, da maguzawa da kiristoci da wanda suka yadda da Allah da wanda ba su yadda da Allah ba, ba a yadda a raba ranar roƙon ruwa, gaba ɗaya ake fita. Saboda inna rabbaka fa'alul lima yuri, shi Allah yana yin abin da ya ga dama ne. In ya ga dama yau masu tauhidi sai su je su roƙa, bai bayar ba, gobe in maguzawa suka roƙa sai a yi ruwa, dan ya jarabci wasu. Saboda shi Allah ba followers yake nema ba, mu ne muke neman followers, amma shi Allah baya buƙatar followers. Kawai ko ka bi shi ko kakka bi shi, wannan ruwanka ne. To shi yasa malaman musulunci suka sa wannan ka'idar: sarki ko shugaba in za a yi roƙon ruwa dan zaman lafiya, duk mutane su fita gaba ɗaya, kowa ya je ya irin nasa. In maguzawa ne su je su yi rana rana, ko mai ruwa halilu ruwa halilu mai wandan ruwa, su je su yi wannan. Musulmi su yi nasu, kiristoci su yi nasu, amma dai duk rana ɗaya. Hikimar idan ruwa ya zo ba wanda zai ce ga wanda ya yi ruwa. To amma duk mai hankali da tunani ya san wa ke ba da ruwa. Allahu allazi yursilu riyaha fatusiru sahaban fayabsutuhu fi samai kaifa yasha. Alam tara anna Allaha yuzji sahaban thumma yu'allifu bainahu thumma yaj'aluhu rukaman fatara alwadqa yakhruju min khilali. Wannan duk aikin Allah ne subhanahu wataala. Wa huwa alladhi yursilu riyaha bushran bayna yaday rahmatihi hatta idha aqallat sahaban suqnahu li baladin mayyitin fa anzalna bihi fa akhrajna bihi al-ma'a. An gane ku? Fa anzalna bihi al-ma'a fa akhrajna bihi min ath-thamarat min kulli thamarat. To da haka Allah subhanahu wataala shi ke ruwa. To amma sai aka yi sa'a, ranar da musulmi suka yi roƙon ruwa, ‘yan faira ma sun yi roƙon ruwa, kuma sai ruwan ya sauka. To sai ‘yan faira suka rinka cewa ai shehu ne ya kawo ruwa. To kaga ba yadda za a ahli sunna su yi shiru. In kai ka ce shehu ne ya kawo ruwa, mu kuma za mu ce Allah ne ya kawo ruwa. Mu ga ayoyin da muka dogara da su, kai ma kawo ayoyinka. To ai wannan kadai shi ya ja sai saboda wani daga cikin malaman ahli sunna yayi bayani cewa ba wani ne ya kawo ruwa ba sai Allah. Wannan kawai shine dalilin da zai sa a far masa har a kona masa mota har kaza har kaza har kaza. Kuma an ce da su mushrikai ne, su ce ba mushrikai ba ne su. Yanzu su suna cewa shehu ne ya ruwa, kai kana cewa Allah ne ya ruwa. Kuma hukuncinka a wajensu sakamakon ka faɗi wannan shine ayi me? Shine duka. To mushriki ma yake da ƙarfin kutufo, ballantana mai tauhidi. Mushriki mai bautar shehunnai, mai jin shehu yana iya ruwa ba Allah ba, wanda in an ce Allah ne ya ruwa yake fusata har ya kai kutufo, har ya samu ƙarfin kutufan, mai cewa Allah ne kaɗai yake ruwa shine bai da ƙarfin kutufo? To ku sani, ahlus sunna da suke kakkau da kai ba fa tsoro ba ne ba. Saboda ita ka'ida ta da'awa, faɗi naka ne in faɗi nawa, a bar masu hankali su yi hukunci, a bar masu sauraro kowa ya zaɓa ya gasa. Allah bai turo mu mu tursasa mutane ba, caye namu mu isar. Inna ma alaikal balag wa alaina hisab wa ma ala rasuli illa al balagul mubin. Naka isarwa, amma ɗaukar mataki ba naka ba ne, na Allah ne. Wane bai yadda ba a hukunta shi, wannan na Allah ne. Wane ya yadda a bashi lada, wannan na Allah ne. Lasta alaihim bi musaitir illa man tawalla wa kafar fayu'adhibuhu Allahu al'azab al-akbar inna ilaina iyabahum thumma inna alaina hisabahum.
To ya kamata Ahlus sunna su faɗaka su farka, irin wannan wargi da sakarci lokacinsa ya wuce. Lokacin da mutane za su zagi Allah kuma a faɗi gaskiya kuma su yi duka a zira musu ido, wannan lokacin ya wuce, ya wuce kwata-kwata. Wannan lokacin maganar banza ce wannan. Hukumomi su shiga su ɗauki matakin da ya dace su ɗauka, amma idan suka ƙi, to kowace doka ba ta hana ka ka kare kanka ba, la dokar Allah wala dokar Nasara. Udhina lillazina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. Allazina ukhriju min diyarihim bighairi haqqin illa an yaqulu rabbuna Allah. Ubangiji ya ce tuntuni mun yi izini ga waɗanda ake kaiwa farmaki su rama. Wa inna Allaha ala nasrihim laqadir, kuma Allah mai iko ne na zai taimake su. Yo kai da kake da garanti Allah ya ce zai taimake ka, kuma kai tsaya kana tsoron wani, kana shayin wani. Allah ya ce allazina ukhriju min diyarihim, waɗanda aka kore su daga gidajensu, bi ghairi haqqin, ba su taka wa kowa ba ballantana su barar, illa an yaqulu rabbuna Allah, kawai dan sun ce su Allah suka dogara da shi, Allah ne kadai mai yi. Da haka ya kamata mutane su faɗaka game da irin wannan da'awa. Doka ta ba kowa dama ya tasa. Mutum ko kyankyaso ya ce za a bautawa ko ya gamsu da bautarsa, ya fito ya tallata, amma kar ya taɓa na wani, kar ya takali na wani. Abinda ake nufi taɓa na wani, takalan na wani, kada ya kushi wancan ya zage shi ya wulaƙanta shi, amma ya faɗi dalilan da ya sa ba za a bauta wa kyankyaso ba, wannan daidai ne. Shi kuma wanda ya ce za a bauta wa kyankyaso, shi kuma ya faɗi dalilan da ya sa za a bauta wa kyankyaso, sai a bar masu sauraro su ji. Fa'atu bi kitabikum in kuntum sadiqin, fa'atu bit tawrati fatluha in kuntum sadiqin, hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Me abin faɗa baya faɗa sai dai ya faɗa. Dan mutumin da kaga yayi ashar ko ya kai duka, hujja ce ta kare ko daman babu. Amma inda hujja kai ta jawowa mana har sai an ce ya isa, ya isa. Allah ya sa mu gane.